Kylian Mbappe ya taɓa faɗa a wata hira cewa, sa'ad da nake ɗan shekara 8, tuni na fara koyon yadda ake ba da hira ta intabiyu wadda kafafen yaɗa labarai suke yi, domin na san wata rana ni ma zan yi. Wannan duniyar da kake rayuwa a cikinta gaskiya ce, amma ba ita ce gaskiyar ƙarshe ba. Ajiye wannan rubutun a wayarka yanzu, domin darasi ne mai muhimmanci wanda zai taimake ka wajen bayyana abubuwan da kake buƙata a rayuwa. Ka gane wannan, mun riga mun shiga wata na biyu a shekara. Haka ne, wannan duniyar gaskiya ce, kana iya taɓa ta ko ka gani da jinta, babu ƙarya a kan hakan. Jikinka yana nan, abubuwan mutane, gurare, komai yana bayyana a matsayin abu mai ƙarfi wanda za a iya taɓawa. Amma wannan duniyar gaskiya ce kawai a fakaice. A fakaice tana canzawa, tana tsufa, kuma tana mutuwa, tana bin lokaci, sarari da rabe-rabe na rayuwa. Amma ba ita ce gaskiyar ƙarshe ba, domin ita gaskiya ba ta canzawa, gaskiya ba ta mutuwa, ba ta gushewa, kuma ba ta dogara da komai ba. Gaskiya ita ce ruhi, tsantsar sani, abin da yake bayan jikinka da kuma azancinka na jiki. Wannan duniyar kamar hoton da aka haska ne, project. Fim ɗin nan The Matrix ya bayyana hakan dalla-dalla. Wannan duniyar ba ta wanzu da kanta haka kawai ba. Babu abin da yake nan wanda bai riga ya wanzu a duniyar ruhi ba. Duniyar ruhinka ce ta halicci duniyarka ta zahiri, kamar yadda kai ma kake a siffar ruhi wanda ya mallaki gangar jikinka. Rayuwarka ta riga ta wanzu tun kafin a haifi jikinka. Ba za ka taɓa cimma manyan abubuwa ba tare da ka mayar da hankali da amfani da ruhinka ba, walau da saninka ko ba tare da saninka ba. Lokacin da Kylian Mbappe ya faɗa haka a hirarsa, babu wani abu da ya kai wannan zurfi, wato daidaita kanka da wani lokaci daban, inda nan gaba ta riga ta faru, domin wannan lokacin da ka yi tunani ya riga ya wanzu, ya zamo gaskiya. Tunani yana haifar da halitta, baka da masaniya kan ƙarfinsa. Ba maganar addu'a ko roƙo ba ne. Yin tunani da hango nasara mai visualization shine haɗuwa da waccan siffar da take cikin filayen damarmaki marasa iyaka, wato siffar nan taka wadda ta riga ta cimma abin da kake buƙata. Kuma tunanin hange ko nasara ba abin da ƙamus dictionary yake hango maka ba ne. Abin da kake gani gaskiya ne, amma ba shi ne gaskiyar ƙarshe ba. Kuma idan ka gaya min cewa takardun makaranta ko lissafin kuɗi ko dai wani abu da kake iya gani a idonka su ne gaskiya, to baka fahimci darasin nan ba. Wannan saƙo an nufi wani sashi daban ne na jikinka. Kar ka taɓa mantawa, duniyar ruhi ita ce asalin gaskiya, ta fi ƙarfin wannan duniyar nesa ba kusa ba. Kuma a X ma ina so in fara wannan tafiya tare da kai. Kar ka manta ka bi ni a can ma. Babu abin da zai iya bayyana a zahiri ba tare da tushe na ruhi ba. Peace and blessing. Ba kai ba ne ka canja, idonka ne kawai ya buɗe yanzu.